Ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta. Sannan kuma ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. A kalli wannan bidiyon.
شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله المسمى بعقيدة الواسطية، وككتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، خاصة كتابه المسمى بكتاب التوحيد، وغيرها من كتب علماء أهل السنة والجماعة. رابعا، إلى كل من يبحث عن الحق وحقيقة ما نحن
Su abinda sun kace jama'atu ahli sunna lid-da'awati wal jihadi, jama'a ne na ahli sunna. Kaga ƴan uwanmu ne, don mu ahli sunna ne. Don haka ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne ahli sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwansu, mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure. In mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ɗine ba, a'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi su tare. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi
Allah kan jarabi mutane da sharri ko da alheri don ya jaraba su. Boko Haram ɗin nan jarabawa Allah ce muna da sharri, amma kuma tana da amfani, tana da amfani. Eh, jarabawa na da amfani. Ba gara Allah ya jarabe ka, ba gara Allah ya jarabe ka da musiba ta dawo da kai kan hanyar bautawa Allah ba?
Kuma duk wanda suke jihadi a duniya ahli sunna ne. Ba sufi, ba dan shi'an da yake jihadi. Suwa suka karɓi mutanen Amerika a Iraki? Ba yan Shi'a bane? Suwa suka karɓe su a Afghanistan? Ba kai Bush, shugaban munafukai, shugaban yan bid'an duniya, ya tabbatar ya ce yan salafiya masu dangana kan zuwa ga manzon Allah da sahabbai su suke jihadi. In ka je Algeria, su ne. In ka je Masar, da su ake gwagwarmaya. In ka je Saudiya, da su ake gwagwarmaya. In ka je Afghanistan, su ake gwagwarmaya. In ka je Chechnya, da su ake gwagwarmaya. In ka je India, duk ba su baye ko kadai. Su addinin su ka ɗauki carbi mai tuta tuta, bakin ka yana motsi kamar mahaukaci, addinin su kenan. Amma su ɗauki makami ba sa iyawa. To waɗannan da su ba mu tsoro? Wallahi ban taɓa kwana da tsoron ɗan bidiyan, ɗan ɗariƙa ko ɗan Shi'a ba. Duk lokacin da nake tafi ina cikin shiri ne, ya taɓa ni mu mutu. Wallahi abin da nake shirye kenan. Na ga na riga na shirya, ba wani kamu kamu nan yasa ma ni kadai nake a mota. Da kun taɓa gana da wani? Wallahi in ka gani da wani sai dai ce rage mun hanya ko kai ni wuri guda. Amma daga nan dan ɗauki wani ya taya wani, ai ce ma ni kadai nake tafiya, nake da wani kadai, kuma wallahi ban taɓa shakkan komai.
Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Hanya kun gane karatun kuwa? Eh eh, ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers, to da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya yanzu kin gane kuwa?
Kuna tsoron mushrikai yanzu? Kuna tsoron barazanar su ta mutuwa? Kabiru Gombe na tsoro, Ikare na tsoro, Yusuf Sambo na tsoro, Pakistan na tsoro, Rabiu Daura na tsoro, Adamu Aliyu na tsoro. Kai, la ilaha illallah, Allahu akbar. Wallahi ba ma jin tsoron mutuwa, saboda ka duk inda yan bid'a suke, duk inda mushriki yake, Allah ya ce a gaya muku, faqatuluhum haisu saqiftumuhum wa akhrijuhum
حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Kai, saurara.
To do or die, Islam sunna kawai, do or die. I'm telling you facts. I say so and I mean it. And this is what we are ready for. Islamic propagation, no going back at all. Ahli sunna matasa, wallahi wake up. Wallahi wake up, wake up, wake up. Wallahi wake up, no going back wallahi. Wahala za ta samu ja baya mu bar addinin mu? A'a. In takunu ta'lamuna, in akwai radadin da kuke ji na jimuwa, fa innahu ya'lamun, su ma suna jin radadin, ai mutane ne kamar ku. Rayuwa menene rayuwa? Eh, ga mutane na ta mutuwa wurin harkar banza ma, wani yana zina ma sai ya mutu. Gashi nan ko ina kuna ta ji ana ta karantawa. Dan mi ba za ku yi tsaye ku ba da rayuwarku da jinin ku ga haraka addinin Allah? Ka wallahi musulunci bai son tsoro, musulunci bai son ragganci. Ba ma tsoron kowa in ba Allah ba. Wallahi in ka dawo kana jin tsoron wani ba Allah ba, wallahi kai babban kuskure.
Wa zai iya maka wani abu? Kuna son ku samu yarda Allah da gafara Allah, abinda su kuma son suka yi su koma shehi ya ce kun yi ƙoƙari a shahikansu a ce an samu su albarka, ku ko Allah kuke so.
Kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru, ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗinnan jira muka yi masu aiko mana rajista, mu yi rajista a kwashe mu ko ƙasa namu ta san macen. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji wai ana na ana lalaben a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan alka'ida, ko ana zaton akwai su Najeriya. Hanan zato ka kai gamu.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mai launching jihadi da ya 2004 suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
Yanzu kuna ga dangin mu nan su Usama da ƴan Taliban. Yanzu kuna ga dangin mu nan su Usama da ƴan Taliban.
Da muke ji a nan da can, irin wajen su Taliban, irin wajen su Tanzimul Qa'ida, irin wajen su Al-Ittihad Islami a wato ainihin Somalia, irin su harakat jihadiyya da ake motsi.
La takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, inji Allah, ku ji tsorona inda gaske ne ku mu'mine ne. Kan me za ku ji tsoron arna? Me arne ka ji tsoron sa? Su sun ce a mutu, mu sai mu ce kar a mutu. Jiran duniya aka kawo. In ma baka mutu ba a jihadi, za ka mutu a banza a gadon asibiti. Za ka mutu a gida bayan ka ci shinkafa da salad ka koshi ka mutu, ka yi amanta. Za ka mutu a iska in ma baka mutu don Allah ba. Da haka dole.
Muna jan kunnen sarki, muna jan kunnen ciyaman, muna jan kunnen gwamna, muna jan kunnen sarki, muna jan kunnen ciyaman, muna jan kunnen gwamna, muna jan kunnen duk wani darakta a wata ma'aikata da yake tunanin wai zai zo ya barazana da boko ko da ofis ɗin shi, wai a daina karatun salafiya.
Ina gaskiyar magana cewa wato su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'afar ne? Wannan magana gaskiya ce?
To, idan aka ce ɗalibin Malam Jafar ne,
Na'am.
ba za a ƙaryata kai tsaye ba. Dalili, saboda ya fa'idantu da Malam Jafar ta karantar da shi kai tsaye.
Ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria kaf, babu mutum ɗaya wanda ya gegari shiga Boko Haram. Amma duk malaman Najeriya ban rage ko ƙwaya ɗaya ba cikin Ahlus Sunna, sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka, ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani.
Ko mun je taimakon tauhidi, mun gaji tilis, mun kwana muna lakca. Kun ga wannan lakcar da aka yi ta tabbatar da cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta, bai kai matsayin Allah ba. Wanda ya nemi taimakonsa koma bayan Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin musulunci. Muka je karantar da wannan aƙida da tabbatar da ita. Wallahi da safe waɗanda suka zo suka hana mu bacci a masaukin da Idris ya bamu, wallahi 'yan Boko Haram ne. Haka muka dawo har gida, ni da Malam Habibu muna hira, muna mamakin ya aka yi har yanzu wai Idris ya zama wata mafaka ga 'yan Boko Haram har yanzu. Har yanzu akwai 'yan Boko Haram ɗin da ba inda suka gudu idan ba ƙarƙashin Idris ba. Suna nan, suna nan Dutsen Tanshi. Wallahi tallahi aƙidarsu kuma ta Boko Haram ce. Boko Haram fa sosai.
Na maimaita, ɗan Boko Haram nake. Na maimaita, a zo gani akan men. Ko ba ya kanta annan ba.